A wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalolin saurin kawowa, musamman maza. Za ku ga wani namijin dandanan da ya fara mu'amala da mace, minti 1, minti 2, daga nan zai ku ji ya kawo, kuma ba zai ƙara ji yana buƙatar mace ba a wannan lokacin. Wani ma yana iya ɗaukan lokaci. To, wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan matsala ɗin ne. Za mu faɗi shawarwari da kuma magungunan da ya kamata a yi amfani da su a gida don magance irin wannan matsala ɗin, ko kuma idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗe, yana iya ɗaukar namban wayan mu sai ya mana magana. Insha Allah za mu iya taimaka masa akan irin wannan matsala ɗin. Ita dama wannan matsala ɗin yawanci ana samun ita ne a maza, kuma akwai abubuwa da yawa da suke kawowa. Daga ciki akwai idan namiji baya samun wadataccen hutu, to yana iya samun wannan, bai huta ba sosai, ko kuma yana cikin damuwa, ko kuma yana ɗan shaye-shaye, ko taba ko wiwi ko giya. Idan yana shaye-shaye, to shi ma dama ɓangaren sha'awa ma kwata-kwata zai zama na bai da ƙarfi. Amma mafi mahimmanci shine hutu da abinci, ma'ana ya zama yana samun wadataccen hutu, kuma hankalin shi kwance, bai cikin damuwa, bai tunanin wani abu, sannan kuma yadda dai gwargwado yana samu ya ci abinci yawwa, sannan kuma yana samun wadataccen hutu, ya kwanta ya bacci, kwakwalwar shi ta nutsu. To wannan shine shi yasa yana da gayar muhimmanci ma a matsayin ku na ma'aurata ku riƙa mu'amalantar juna a lokacin da ba wai lokacin da kuke cikin wadataccen hutu, ma'ana in daga aiki ka dawo, to a ce ka samu ka yi wanka, ka ci abinci, ka kwanta, ka huta tukunna. To wannan mu'amala za ta fi daɗi, kuma yana iya sa namiji ya daɗe ma. Sannan kuma daga cikin shawarwarin da zamu bada domin kare kai daga irin wannan matsala ta saurin kawowa, akwai daina tunanin mace. Lokacin da kake mu'amala da mace, zamana ba tunanin ka yana kanta bane ba. La'alla kana tunanin wani abu ne daban, ko wani harka na kasuwancin ka, ko wani abu da ya faru da kai, wanda wani abin zai ɗauke ma hankali, ya zamana kana yi amma hankalinka baya kanta. Wannan yana iya sa ka iya ɗaukar lokaci kafin ka releasing. Sannan kuma akwai hanyar namiji ya iya cire gaban shi daga jikin mace lokacin da yake mu'amala da ita, yake jin misali yana ƙoƙarin ya kawo, sai ya ɗan maida abin da yake ƙoƙari ya kawo kafin ya ƙara koma. Wannan yana taimakawa shi ma. Matsalolin maza, ga namijin da yake fama da matsalar sanyi, sanyi ya masa ya rasa yadda zai, musamman ya rage mar kuzari, ko ya rage mar ƙarfin gaba, ko ya rage mar sha'awa, ko yana sa shi kawowa da wuri, ko yana sa shi fitar farin ruwa daga gaba, yana iya amfani da wannan yaji. Yaji ne da aka yi shi wanda ake ce masa yaji na kan maza daga cibiyar Kazimiya Herbal Medicine. Matsalolin ma'aurata da dama za ku ga suna faruwa ne sakamakon rashin kawowa, saurin kawowa da wuri da maza suke yi, ko kuma rashin kuzari, ko kuma rashin sha'awa. Mata da yawa suna complain akan maza masu irin wannan matsala din. Wani namijin zai ma magana sai ya ce shi wannan ne matsalan shi, kuma ya gwada magunguna kala daban-daban daban kuma ba a dace ba. Saboda haka za ku iya amfani da wannan yajin ga wanda suke fama da irin wayannan matsalolin na rashin kuzari ko rashin ƙarfin gaba ko kuma saurin kawowa. Yaji ne da ake ci a abinci ko a miya ko a nama, kai har matsalar rashin haihuwa. In dai namiji yana amfani da wannan yajin, to Allah da yana ganin zai samu waraka, zai samu ƙwayoyin halittar shi za su dawo, tunda dama matsalar rashin haihuwa yana faruwa ne sakamakon rashin wadatattun ƙwayoyin halitta na namiji wanda zai iya samar da jariri. To idan mutum yana amfani da wannan yajin, da rashin kuzari, sanyi, basir, rashin ƙarfin gaba, saurin kawowa, duka ana samun waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ga wanda suke buƙatar wannan magani suna iya tuntubar wannan lambar da take kai, ko kuma su yi magana a WhatsApp direct domin su mallaki nasu. Mun gode. Daga cikin magani kuma akwai wanda muka sani, citta. Citta da muka sani wanda ake cewa ginger da Turanci. Ana samun citta busasshiya, sai a daka ta ta gari. Idan aka daka citta ta yi gari, ta yi gari sosai, sai a samu zuma, sai a gauraya ta da zuma sosai. Zumar a tabbatar mai kyau ce. Aka gauraya ta sosai, to sai a riƙa ɗauko babban cokali, babban cokali, amma cittar a sa wadatacciya, babban cokali, sai a riƙa sha awa 3 kafin namiji ya je ga mace. Misali, za a iya a samu ruwan zafi, sai a ɗebi wannan haɗin cittar babban cokali, a gauraya shi a tafasasshen ruwan zafi, sai namiji ya sha awa 3 kafin ya ma'amalanci mace, ko kuma kafin ya shiga gida, ko kuma kafin ya nemi mace. To wannan zai taimaka masa wajen ya daɗe yana mu'amala da mace, zai ƙara mar sha'awa, zai taimaka masa wajen abubuwa daban-daban cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.